Nasiha ta gaba, ka kiyaye zuwa gun bokaye ko 'yan tsubbu ko masu sihiri ko 'yan bori wai don neman maganin baka da lafiya ko don neman biyan wata buƙata ka taka. Dan uwana musulmi, buɗe kunnenka da kyau ka ji. Manzan ka sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, mafificin halittar Allah, ya hana ka. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal iyaz billah. Mafificin halitta ya ce duk wani ije gun boka ko irin wani 'yan tsibace-tsibacen ko 'yan duba-duban ya duba masa ya yadda, to manzo Allah ce ga sakamakon ya kafircewa abin da aka sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani aka sauka masa da wahayi, ya ce shi bai yadda ba, ƙarya ne. Domin Allah ya gaya wa duniya tun da ya halitta ta, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya kowa iji wannan imanin ma da wannan bai ba, sama da ƙasa ba wani masanin gaibi in ba Allah ba. Kai ka ce ga wani mutum ba wancan wani shakki ya san gaibi, saboda ka kafa ci alqur'ani. Ka kiyaye dan baka da lafiya ka zo gun bokaye. Wai ma wa ka taba ji in mutuwa kake gudu yasa har ka sarere kai ka watsar da imanin ka je gun boka? Wa ka taba jin ya sha maganin ta? Da ka je kai mutuwar a banza a wofi, muka bar kawai mutane da kukan banza, ai ƙara ka zo ka mutu da imaninka. Dan za ka iya zuwa gun bokayen ka je kuma ka mutu daga nan, ka mutu a banza a wofi, ka ba mutane da kuka da koke-koken wofi, wasu ma da yi maka saukar ƙur'anin wofi, ba abin da za ta yi maka. Wal iyazu billah, ce kai sakaci daga imaninka akan zuwa gun boka. Ya fi kafi shi wayewa, kafi shi mutunci, kafi tsafta, kafi sanin duniya. Kidahumi kawai zo gafalar da kai, kafi sanin Allah. Ai ba shashasha zuwa gun mai boka. Kaga mutum yana da digirinsa da komai, wani ma professor ne, wai ya zo ya gunsa gun boka, kace kace da shi dan lalacewa.